Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na musamman da muke gabatar muku ta Facebook game da muhimmin zaɓe na shugaban ƙasa da za a gudanar a nan Amurka cikin wata mai zuwa, wanda zaɓe ne wanda wato a bana zaɓen nan ya yi zafi, zafin da bai taɓa yi ba a cikin duk shekarun da suka gabata. To yau dai muna tare ne da Ibrahim Ka-Almasih Garba, wanda shi ma dai wannan ba shi ne zaɓe na farko da ya gani a nan Amurka ba, wanda kuma yana da masaniya game da yadda abubuwan a zaɓen nan suke gudana. Ibrahim Ka-Almasih, bari mu fara da maganan wai shin akwai tsarin cewa a nan Amurka ba wai kai tsaye mutane suke zaɓen shugaban ƙasa ba. Wato kowace jiha akan zaɓi wakilai ne masu zaɓen shugaban ƙasa. Akwai abin da za ka yi ma masu sauraron mu ƙarin bayani game da wannan?
Wato abin da mun fahimta game da zaɓen Amurka, kamar yadda na ji daga waɗanda suka san abin sosai kamar irin ku, shine wato ba zaɓen ba wai akan bu wato adadin ƙuri'un da mutum ya samu a ƙasa baki ɗaya ba ne ba. A'a, akan bu adadin ƙuri'un da mutum ya samu a jihohi ne. Wato kuma kowace jiha tana da ƙuri'unta gwargwadon wato yawan jama'ar ta. Shi isa ake cewa kamar akwai wasu zaɓukan da suka gabata da wasu ke ganin ai a ɗan takara kaza ya fi ɗan takara kaza samun ƙuri'u. Ake ta mamaki.
Kamar a shekara ta 2000, inda ya kasance Al Gore na jam'iyyar Democrat yana da ƙuri'u, ya zarce George W. Bush da ƙuri'u fiye da miliyan 1.
La shakka.
Amma kuma George Bush ne ci zaɓen.
Ake ta mamaki.
Saboda ya lashe jihohi. To muna da wata 'yar taswira da za mu nuna masu kallonmu ta yadda waɗannan wakilan zaɓen shugaban ƙasa suke a nan a Amurka, wato jihohi jihohi ne, kowace jiha a kamar yadda muka yi bayani, idan aka kwatanta yawan jama'ar da suke wannan jiha, sai a ware mata a ce ga irin yawan ƙuri'u ko kuma wakilai na zaɓen shugaban ƙasa da take da su. Saboda haka zaka ga kamar manyan jihohi, kamar a ce California, wadda ta fi kowace jiha a ƙasar nan yawan jama'a, ita take da wakilai mafiya yawa. Alal misali, tana da wakilai 55. In ka duba za ka ga cewa mai biye mata kamar jihar Texas tana da wakilai kamar guda 35, sai jihohin New York da makamantansu waɗanda su ma suna da ƙuri'u da yawa. To saboda haka wato kamar idan mutum ya lashe ga misali jihar California, wato kamar tamkar ne ka lashe wasu jihohi guda 10 waɗanda ba sa da yawan jama'a, amma kuma yawanci jihohi.
Wannan ya sa na tuna da kwanaki har na ce ma mi isa ake zuwa wasu jihohi ake ta fafutuka. Ga wasu jihohi kamar ba sa nan, ba a ma damuwa da su.
Ba a damuwa da su lokacin yaƙin neman zaɓe.
La shakka, saboda ana lissafi ne.
Haka ne. Muna da wata taswira ma da za mu sake nuna masu sauraron mu. Wato akwai wasu jihohi a ƙasar nan waɗanda an tabbatar da cewa duk abin da ya faru jam'iyyar Republican ce za ta cinye. Akwai wasu jihohin da an tabbatar da cewa duk abin da zai faru 'yan jam'iyyar Democrat ne za su lashe wa waɗannan jihohin. Saboda haka su irin waɗannan jihohin a kusan ba a yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a cikinsu. Akwai masu takarar kujerun majalisar wakilai ko majalisar dattijai da makamantan za su yi takara sosai, amma masu zaɓen shugaban ƙasa yawanci ba sa takara sosai a waɗannan jihohi, saboda an tabbatar da cewa ga wanda zai ci. Saura wasu 'yan jihohi kalilan ne waɗanda a nan Amurka ake kiransu battleground states, wato jihohi ne da 'yan takara suke gwagwarmaya a kai.
Haka.
Akwai kamar taswirar da masu kallon mu a yanzu suke gani, wato misali ne da zaɓe kan iya kasancewa.
Wato Malam Ibrahim, kamar kafin ka je ga fashin bakin abin da masu kallon mu ke gani na taswira, wato akwai wato wani muhimmin batu game da waɗannan jihohin, ta yadda a wannan karan wasu ma ke ganin lissafin fa na iya canzawa.
Lissafi na iya canjawa ƙwarai da gaske saboda 'yan takarar da aka sa. A misali, kamar idan muka koma ga wannan taswira da muke magana, idan mai kallon yana kallon wannan taswira ɗin, zai ga cewa wato inda aka nuna jihohi waɗanda da launin ja, Wato jihohi ne daga misali 'yan Republican suka lashe a zaɓen da ya wuce.
Eh.
To amma idan ka duba waɗannan jihohin, za ka ga cewa sun fi yawa, kusan waɗanda suke wato launin shuɗi ɗin nan ba sa da yawa.
Haka.
Amma ba ɗan Republican ne ya ci waɗannan, ya ci zaɓen nan ba, duk da cewa waɗannan akasarin jihohin nan A Republican ne suka cinye su, saboda yawancin ƙuri'un suna jihohi ne kamar yadda muka yi bayani, kamar su California, su New York, Wisconsin, Ohio da makamantansu.
Bisa tarihi. Lahiyarka.
Yawa, saboda haka kaga wanda ya ci jihohi kalilan shi ya ci zaɓe, saboda yawan mutane da suke wurin da yawan wakilan zaɓen shugaban ƙasa da suke wurin, yayin da kuma wanda ya ci jihohi da yawa ba shi ya ci zaɓe ba, saboda za ka ganin cewa ƙwaya uku ne nan, ƙwaya biyar ne nan, ƙwaya takwas ne, yawancinsu ba sa kaiwa goma goma.
To sai dai watakila masu sauraron mu za su so a musu fashin bakin cewa da ake watakila fa wasu daga cikin waɗannan jihohin za su faɗa hannun 'yan Democrat. Akwai wani abu mai kama da haka?
Akwai yawanci, saboda ƙuri'un neman rayuwar jama'a sun nuna cewa kaga ga misali kamar jihohi da suka saba zaɓen jam'iyyar Republican a can baya, kamar ga misali mu ce jihar Arizona, akwai yiwuwar cewa bana za ta fada Democrat. Jihar Georgia akwai alamar cewa watakila za ta fada hannun jam'iyyar Democrat. Jihar Utah watakila ta kubuce daga hannun 'yan jam'iyyar Republican, ko da ba ta fada hannun 'yan jam'iyyar Democrat ba a ciki. To kafin mu ci gaba, ga wani sako nan.
A nahiyar Afirka akwai matasa masu ɗimbin yawa.
Somewhere between
Kusan kashi 60 zuwa 70 na yawan mutanen 'yan ƙasa da shekaru 25 da haihuwa ne.
These are young people.
Waɗannan matasan suna buƙatar ilimi, suna buƙatar ayyukan yi, ya kamata kuma su runguma sannan su taka rawa game da makomar ƙasarsu, amma ba za su iya yin hakan ba sai an ba su damar.
I'm optimistic about Africa's future.
Ina da ƙwarin gwiwa game da makomar Afirka. Ina da ƙwarin gwiwa game da abubuwan da za a iya cimmawa a nahiyar. Burinmu shine samar da dama, mu ƙarfafa yunƙurin shimfiɗa dimokuraɗiyya, mu samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a nahiyar, har matasa su samu dama inda za su iya hango makomar da za su iya alfahari da ita.
That they are proud of.
To masu kallon mu, muna tattauna batun zaɓen Amurka da kuma yadda ba kai tsaye al'umma Amurka suke zaɓen wato 'yan takara ba, ana zaɓen wakilan zaɓen shugaban ƙasa ne waɗanda su ne za su zo daga baya su jefa ƙuri'ar su ma ɗan takara. Duk da cewa a ranar zaɓe akan ce ga wanda ya lashe zaɓe, wane ya faɗi, wane ya lashe, wanda aka kada ya fito ya ce na yadda an kada ni, ya taya wanda ya ci murna. Ba a ranar ne ake tabbatar da ɗan takarar shugaban ƙasa ba.
Sai dai Malam Ibrahim, kafin ka ƙara ci gaba da fashin baki, akwai kuma barazanar cewa wannan karan batun cewa na amince wane ya yi galaba da sauransu, ina taya shi kaza kaza, akwai ɗan kamar mishkila. Ko za ka ƙara mana?
Akwai wanda ya mana tambaya akan wannan batu, a gada da ka tado da wannan batu, akwai wanda ya mana tambaya, a Sadisu Rabin Dami A Bauchi, ya aiko da tambaya ya ce na ji fa Donald Trump ya ce ba zai yarda da sakamakon faɗuwa ba, kuma babu wani matakin da za a ɗauka a kansa ne, tambayar da yake nan.
Haka.
Ka san wannan matakin na ka amince ko baka amince da sakamakon zaɓe ba, wato al'ada ce kawai, ba ita ce za ta hana a tabbatar da wanda ya nasara a zaɓe ba. Yawa, a hukumance an ce in ka samu 'yan takara kaza, a kai ne ka ci zaɓe, saboda haka in ka samu aka tabbatar da cewa kai ne ka ci zaɓe, magana ta ƙare, ko wancan ya yarda ko bai yarda ba, wallahu ya alamu, wannan shi ya ji da kansa.
To sai dai wasu na ganin kamar watakila ba don tasiri ko rashin tasirin kin amincewa ba, suna ganin kamar haka wata alama ce ta nuna bijirewa idan mutum bai nasara ba. Kana ganin akwai wannan barazanar?
Eh to, tana iya haddasa, saboda ka san kamar yadda aka sani daga cikin 'yan takarar nan, duk da cewa ana ce suna da baƙin jini tsakanin jama'a, suna da ainihin tsantsan magoya baya waɗanda duk abin da za a faɗa gare su bai dame su ba. Saboda haka irin waɗannan magoya bayan suna iya Da wata fitina. Akwai wannan tambaya da muka samu daga hannun Taimako Simon R. Iwa, wanda ya ce tambaya ta nan ita ce jam'iyyu nawa ne ke da 'yan takara na shugaban ƙasa Amerika, da kuma ina so na san sunayensu. Sako daga Taimako Simon R. Iwa, Mai Tama, Abuja, Nigeria. Wato ka san duk maganganun da muke kullum, mutane sun ji ana ce jam'iyyar Republican, jam'iyyar Democrat, an ɗauka cewa iyakacin su kenan.
Wasu ƙananan jam'iyyu ba.
Akwai ƙananan jam'iyyu da yawa, kuma akwai 'yan takarar independent, amma dai manya da aka sani waɗanda suke cikin zaɓe na ƙasa jam'iyyu guda huɗu ne. Yawwa, akwai Libertarian Party, akwai jam'iyyar Green Party, akwai jam'iyyar Democrat da kuma jam'iyyar Republican. Waɗannan suna da 'yan takara kusan ko'ina a cikin ƙasa. Sannan akwai 'yan takarar independent da dama. Akwai wanda yake takara wanda ake ganin cewa wataƙila ma shi zai lashe jihar Utah, zai ƙwace daga hannun Donald Trump.
Mai zaman kansa ɗan independent ba?
Dan independent ne, dan jam'iyyar Republican ne, amma yana takara a zaman independent, amma ba a kowace jiha yake takara ba. Ana ganin
Wataƙila kafin ka yi gaba, Malam Ibrahim, wataƙila wasu za su so su san shin an taɓa shugaban ƙasa da ya fito independent ko kuma wani babban mukami haka da a ƙarƙashin independent a nan Amurka, ko wata ƙaramar jam'iyya?
A babu, ba taɓa yin ɗan takara wanda za a ce ya fito wanda ba daga jam'iyya ba, ko da yake ba zan tabbatar ba. Da sahabu ya iso da wuri da shi ya kamata mu jefa ma wannan tambaya. Watakila zamanin farko irin lokacin su a George Washington, William Jefferson da makamantansu, tana yiwuwa cewa sun yi takara ba tare da cewa suna ƙarƙashin jam'iyya ba ce. To amma kuma wato abin da muka sani shine cewa manyan jam'iyyu biyun nan su ne suke kama kama, wannan ya zo yi wannan a gaji da shi a zaɓa da wata jam'iyya, haka haka saba. Akwai wata tambaya da muka samu daga hannun Comrade Usman bin Affan daga Damaturin jihar Yobe, wanda ya ce wato me yasa zaɓen Amurka ba a tantance sakamakon daga yawan ƙuri'un da ɗan takara ya samu har sai bayan wata majalisar ta koli ta amince da ɗan takara? Ina tsammani batun da muka yi misali kenan a can baya, cewa duk da cewa ana ce ga wanda ya ci zaɓe a ranar zaɓe ɗin, wato akwai sai waɗannan wakilai sun shiga majalisa, sun je sun zauna, sun yi bayani cewa ga ɗan takarar da suka jefa masa Kafin a tabbatar.
kafin a tabbatar a hukumance.
Akwai wasu tambayoyi, wasu jerin tambayoyi ne da Abubakar Kalajanga Jalingo, jihar Taraba, ya aiko. Watakila za mu iya shigan tambayoyin sana gurguje. Ce shin ana iya sace akwatin zaɓe a gudu da shi kuwa a ƙasar nan? Wato tambaya ita ce, ina ma mutum zai ga akwatin zaɓen da zai sace? Ka san ba wai akwati ne da zaka je ka jefa ƙuri'an ka haka da wani zai ɗauka ya gudu ma. Ban taɓa jin labari a nan Amurka ba tun zamanin dama, zamanin jahiliyar su zan ce, ban taɓa jin an ce wani ya rungumi akwatin zaɓe ya sheka da gudu ba. Sai ce wai ɗaya tambayar kuma wai ta wace hanya Amurka ke gano ko an yi maguɗin zaɓe? Wato magudin zaɓe yana da matuƙar wuya a nan, kamar yadda muka faɗi a shirin da muka yi wanda ya gabata. Wato an ce daga cikin ƙuri'u fiye da biliyan 1 da aka jefa, sau 33 cak aka taɓa gano cewa an yi magudi.
Kusan babu kenan.
Kusan babu kenan.
Dan ɗigo ne kamar cikin teku.
Wa bai ma taka kara karya ba, bai kai rabin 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 rabin
abin da ake tafka a ƙasa
daga cikin 100 ba. Saboda kaga in ka tara waɗannan ƙuri'un, ko da wa mutum ɗaya a wata mazaɓa ƙwaya ɗaya aka je aka jefa, ba za ta yi wani tasiri ba. Ƙuri'a ƙwaya 33 daga cikin biliyoyi, ai kaga babu wata abin nan. Sai kuma ya ce wai suna, ya ce 'yan takara Amurka suna raba kayan masarufi wa talaka ne don neman ƙuri'a su goya.
Wato Malam Ibrahim, kusan kamar yadda ka ansa wancan tambayar ce, kusan ba'in haka, amma ana yi ta wata fuska daban.
Kamar ya kenan?
Kamar aiki na gari, tabbatar da cewa ka yi yaƙi ma jama'a, na tabbatar da cewa ka Yawwa, na halal.
Wato wannan aiki kenan.
Wato kusan dai nasu komai nasu cikin tsari ake, yawwa.
Wato ka san akwai wasu mutane, misali in sun shiga majalisa, saboda tasirin da suke da shi a majalisa, in aka zo kasafin kuɗi sukan cusa wasu 'yan abubuwa waɗanda suka shafi mazaɓarsu A je a riƙa musu, wato kawai an kawo kasafin kuɗi ne za su cusa su tabbatar da cewa wani abu da ya shafi mazaɓarsa ɗin nan an yi a ciki.
haka
To jama'a kuma za su ga wannan abin su tabbatar da cewa mutanen nan sun musu aiki.
a ƙasa ba, La shakka.
Wai wannan Mubarak Sa'id Misau ya mana tambaya, ya ce waye ɗan takarar da ya fi rinjayen al'umma Amurka baki ɗaya? Shin kuma ya maganar kalmar batsa da aka ce Trump ya amfani da ita, to ina matsayinta a cikin kundin siyasa Amurka?
Haka. Wannan babbar magana ce. Idan aka tabbatar, wanda kuma ga dukkan alamu, ko in ce kafofi da dama sun nuna cewa hakan kusan hakan ne, da ko da yake akwai wasu wasi, Tana iya canzawa.
Tana iya canjawa.
Amma dai in mutum ya yi batsa a nan ƙasar, duk da ƙasa ce da wasu ke ganin ana rayuwa da batsa, suna da irin nasu kuma tsaurin ra'ayi, in kai ɗan siyasa ne ka aikata.
Tun lokacin da aka ce Trump ya yi wannan, wato martabarsa ta fara raguwa a idanun jama'a.
Kwarai
Kuma a tun daga wannan lokacin, a ƙuri'un neman ra'ayoyin jama'a sun nuna cewa daga wannan lokacin ne a Hillary Clinton ta fara bashi rata a cikin ƙuri'un neman Ya kasa farfadowa har yanzu daga waɗannan kalamu.
Ya kasa farfadowa har yanzu.
Akwai 'yan takara da dama a nan Amurka waɗanda sun yi irin waɗannan abubuwa ɗin, waɗanda kuma ya zo ya zama ƙarshen siyasar.
La shakka wannan haka.
A lokaci guda ba tare da wani abu ba. Ibrahimu, lokaci ya kawo jiki, na ga Solomon ya fara ɗaga mana Yanke kenan saboda lokaci ya ƙare, amma kuma insha Allah ranar Litinin za mu sake dawowa domin mu ci gaba da yi muku bayani kan yadda abubuwan nan suke gudana.
Lallai kan da alama.
Zaɓe dai, wato ana Amurka zaɓe ya yi matuƙar zafi, ya yi tsananin zafi Ganin zaɓen da ya zafi irin wannan a nan Amurka ba, kuma zaɓe ne wanda wataƙila zai iya haddasa wani abu.
wanda bai taɓa yi ba a tarihi. Sai dai Allah ya kiyaye ka.
Amin summa amin. Ma sauraron mu da kuma kallon mu, a madadin shi
Ibrahim Ka-Almasi Garba,
Ibrahim Alfa Ahmed ne ke cewar sai mun gan ku a ranar Litinin insha Allahu a wannan zaure domin tattaunawa kan zaɓe da kuma siyasa Amurka. A huta lafiya a madadin dukkan waɗanda suka sanya hannu kuka ga wannan shirin.